Shin ko ka san cewa Allah yana tare da kai, Allah yana kusa da kai fiye da jinin da yake gudana a cikin jikinka? Allah yana tare da kai fiye da jijiya, babbar wannan jijiya da kake gani wadda take kusa da kai a cikin wuyanka. Sannan kuma Ubangiji Allah yana sane da komi da komi wanda yake ratsawa a cikin zuciyarka. Duk abun da yake a cikin zuciyarka, abun da ka ambata da abun da baka ambata ba, da abun da kake da niyyar ka ambata, duk Allah ya san da shi. Akwai mala'iku biyu wanda Allah ya sa ma kowa da kowa. Ɗai yana a hannunka na dama, yana aikata rubutu ne yake rubutawa na ayyukan da kake aikatawa kuma na alkhairi. Sannan kuma akwai mala'ika guda ɗaya a hagunka, shi ma yana rubuta ayyukan da kake aikatawa na sheri. Babu wata kalma guda wadda kake gayi face sai wa'annan mala'iku sun kasance su ne shaida, kuma sun kasance su ne suke rubuta wannan kalma da kake gayi. Mutane da yawa mun kasance muna guje ma mutuwa, mutane da yawa mun kasance muna tsoron mutuwa. Sannan kuma mutuwa za ta zowa a duk inda kake, in ka kasance a sama kake, ko a ƙasa kake, ko a tafe kake, ko a kwance kake, mutuwa za ta isko ka a wannan rana kuma za ka tunawa. Shin ko ka shirya tafiya ko kuma baka shirya tafiya, wani aiki ne ka aikata ka tabbatar da cewa Allah yana tare da kai a kowane lokaci. Sannan idan yau ne ka fara shigowa a cikin wannan YouTube channel na mai albarka, kai muna subscribing, da zarar mun aza wani sabon video zai zuwa haɗin da kake. Sannan abun da nake so ka fahimta shine mutuwa babu wanda yake tsere mata. Sannan kowace kalma ka gayi, ko da kalma ce ta alkhairi, to Allah yana rubutawa. Sannan kowace kalma ce ka gayi, ko kalma ce ta sheri, sannan Allah yana rubutawa. Sannan ka saurari a wannan a cikin Alkur'ani mai tsarki abun da Allah ya ce.
ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تهيد ونفخ في الصور ذلك يوم الوعيد وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد.